Wannan kalmar na idan Ubangiji ya hukunta abu, kawai zai ce wa abun, zai ce ya ƙulu lahu. In Allah ya hukunta abu zai faru, sai Allah ya ce wa abin kasance, sai ya kasance. Ku gane maganar. Shi abin da Allah maɗaukin sarki zai ce ya kasance ɗin, kafin ya kasance da shi abin babu shi. Idan Ubangiji yanzu ya halicci misali wata dabba da babu irinta, Allah zai ce a zahirin siyaƙin maganar Allah, fa inna ma ya ƙulu lahu, Allah zai ce wa shi abin ne kasance, sai ya kasance. In ga kula a zahirin maganar, kaman Allah ya yi magana da abin da babu ne aka ce ya zama kuma sai ya zama. Kun gane karatun? Shehu Ibn Taymiyya ya warware rikicin, ya ce ai idan ana magana, siyaƙin maganar ya kamata ka san wa yake magana. Allah ne yake magana. Akwai lokacin da Allah zai yi magana da abun da babu, a wajen Allah akwai shi, amma a zahiri babu. Allah ne kaɗai ke da wannan ikon. Kai yanzu idan babu abu, ba zai yi kai magana da shi ba. Muƙaddara mutum ne baya nan, ba zai yi kai magana da shi kuma ka ce gashi da shi kake magana ba, ai ba zai yi ba. To amma shi Allah madaukakin sarki lokacin da babu sama, ya ce wa saman a tana babu, ya ce ta kasance kuma ta kasance a tana babu ɗin. Ibn Taymiyya ya ce Allah madaukakin sarki ya gaya mana ai cewa farko babu komai da Allah madaukakin sarki alƙalami ya fara halitta. Da Allah halicci alƙalami sai ce masa rubuta duk abin da zai faru daga yanzu har zuwa ƙarshen duniya. A wata riwaya Allah ya ce kai rubutu, ya ce Allah me zan rubuta? Allah ya ce alƙalami ka rubuta abin da zai faru daga nan zuwa ƙarshen duniya. Bayan nan fa, bayan alƙalami sannan Allah maɗaukin sarki ya halicci al'arshi. A lokacin babu al'arshi, babu kursiyu, babu kursiyu, babu al'arshi, babu komai, babu duniya, babu sai Allah, babu komai sai Allah. Wani abu da zai nuna maka Allah Allah da in ya faɗi wannan maganin bai kasa baka mamaki ba. Lokacin da babu duniyan nan, nan ɗin ya yake? Lokacin da babu sama, wajen ya yake? Za mu yi magana ma a kan ya aka samar da sama da ƙasa yanzu, ya aka yi sama da ƙasa ta samu, za mu yi magana. To a lokacin da kamun a samar da ƙasa da sama ɗin, wajen ya yake? Allahn da ya san wajen ya yake shine yake maka magana fa cewa yana magana da wani abin da babu shi, kuma abin a babu shin ya ji maganan Allah kuma ya zama akwai shi. Allahn da yake da wancan ikon dan yayi wannan ai bai kamata baka mamaki ba. A Ibn Taymiyya ya ce a rubuta wanda alƙalami yayi, ya rubuta za a samu al'arshi, za a samu kursiyu, za a samu sama, za a samu ƙasa, za a samu ruwa, za a samu mutane, za a samu aljanu, za a samu mala'iku, za a samu kaza. Kenan a list ɗin Allah akwai su, haka ne ko babu? Kenan a list ɗin ababen da Allah zai halitta da alƙalami ya rubuta suna nan ko ba sa nan? To wannan rubutun na suna nan ɗin su ne Allah yake cewa to ke sama da take cikin littafi na a rubuce, kasance, sai ta kasance. Kenan Allah yana magana da littafin da ya rubuta abin ne kafin ya samu abin, amma akwai shi a cikin rubutun Allah. Shine Allah yake cewa kasance a cikin rubutun abin sai ya zama kawai ya faru. Babu wani mushkila. Allah ya samu gani.